Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da aminci da yarda su tabbata ga manzon Allah da waliyan Allah gaba ɗai. Ma'anar faila, a san Allah cikin sauƙi, ba da wahala ba, ba da an yi doguwar halwa ba, ba sai an shiga daji ba, ba tare da an ji yunwa ba, an yi azumin watanni, an ci ba daɗi, an sha ba daɗi, an kwanta a wurin da ba daɗi. Da can can sai ta haka da ake gane Allah. In ma an gane Allah ɗin, za a gane gwargwadon arzikin shi wanda ya gane ɗin. Amma shi Shehu Tijjani ya sauwaƙa abubuwa, ya zan cikin salatul fati, cikin lazimi da wazifa, kana iya gano Allah. Amma in kana tare da murshidi mai ƙarfi, ba ƙaramin murshidi ba. To har ya kasance an ma daina karanta abubuwa da yawa, sai a baka abubuwa ‘yan kaɗan ka karanta don da nan ka sadu da Allah. Amma sai an keɓe ka gehe guda, sati guda, sati biyu, har zamanin Shehu Ibrahim ma akwai masu watanni suna karanta tarbiyya, suna karanta askarai, kuma su ma ba su samu ko halara guda ba. Sai can ba a rasa ba, saboda himmar Shehu, sannan su sadu da halara. Duk kakaf ɗin rayuwar Shehu Ibrahim, wanda suka tarbiyya, suka sadu da Allah, suka karanta ismul azami, ba su da yawa. Saboda sannan babu hanyoyin sadarwa. Sannan kuma komi za a baka, sai wani ya rubuta ma da hannu, wani shi rubuta, sai a samu kurakurai da yawa. Amma wannan zamanin ne Allah ya sauwaƙa abin. A wuraren an ka tsara su tsari na tsatse mai kyau, wanda Shehu ya ce ba mu shi kowane waliyi ne, kowane iri ne shi bibi abin da muke karantawa. In ya ga abin suka ya wata, ba za a samu ba. Kan waɗannan, in an ba mutum su, bayan ya gama tarbiyya, sai ne cikin Allah, ta duk tahiya yake. Shehu na cewa, wal mulazimu alaiha, wanda ya lizimci azkaran bayan tarbiyya, la yaqifu sayruhu. Shehu Ibrahim ya ce sairi ne bai tsayawa. Shina sairi da zuciya tai, da gaɓoɓi nai, da tunani nai, da komi nashi, ko ya sani ko bai sani ba. Kamar injin ne na'ura, ka kunna ta, ka kama aiki, ko kana kusa ko baka kusa. To haka zuciyar arifi take. In ya gano Allah, ya gano halara, ko yana kwana, za su ci gaba da aiki. Saboda haka abin ba ƙaramin arziki ba ne saduwa da irin wannan arziki. Sannan kowane ƙarni suna da wanda Allah ya turo, wanda zai jaddada ma mutane abin nan da manzo Allah ya zauna bisa gare shi, shi ne tauhidin gaskiya, tsintsa, yarda da Allah, amincewa da Allah, a daina tamfe-tamfe, a daina ganin laihin juna, a so juna, a zan abu guda. To shi ne annabi ya rayu gare shi. Kuma kowane murshidi, shi ma abin da zai jawo muridai ne a kansu, su san Allah. In ka sanar da mutum Allah, to ka gama aiki. Sai ya tafi ta abi ne. Ba zai taɓa kuskure ba. Ko na shari'a ne zai riƙe ta, ba zai kuskure ba. Ba tare da ma an ce mai riƙe ba. Shehu ya ce, to saboda haka, In ƙarni ya wuce, Wannan wali ya wuce, Wani ƙarni ya kama.
Wannan wali ya wuce. Wani ƙarni ya kama. In ka gano mai ƙarni, ka tsira.
In ka gano mai ƙarnin, Ka tsira.
In baka gano shi ba, ka zauna ba ka da wanda kaka ta'alluki shi lahira.
In ba ka gano shi ba, Ka zauna ba ka da wanda suka ta'alluki shi lahira.
Da kaka ambata.
Dan wancan haka ambata ba zamanin ku guda ba, ba lokacin ka yanzu ba, Ya riga ya wuce.
Ba zamani guda ba lokacin ka ya wuce. Wanda kuke zamani da shi,
Shehu ya ce ka bi wanda kuke zamani da shi, ka yi ta'alluki da shi, Shi an rabanka.
ta'alluki da shi, shi an rabonka. In ba haka ba, ka yi hasara biyu.
In ba haka ba, ka yi hasara biyu, ba ka ga wancan, ba ka ga wannan.
Ba ka ga wancan, Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyashe mu.